In ji Alhassan al-Basri, ya ce babu wata rana guda ɗaya, ya ce wallahi mala'ikan mutuwa sai ya yi zagaye a kan gidanka sau uku. Babu wannan ranar. Ya yake yi? Allahu alam. Ya yake ɗaukan mutuwanka? Ai ka yadda za ka mutu ko? Ya yake zuwa gidan kowa da kowa? Allahu alam. Mun dai an gaya mana, mun yi imani kuma mun yadda. Ce wallahi kullum sai ya zo sau uku gidan kowa. Ya tasaffahu kulla baitin salasa marrat, yana bincika kowane gida sau uku yake zuwa ya je dawo. Akwai aiki, akwai cika aiki mala'ikan mutuwa. Yace yana shiga gida, idan ya tarar da wani a cikin gidan nan arzikinsa ya kare, istawfa rizqahu. Kun san jama'a, duk wani arzikin da Allah ya tanadar maka ya riga ya rubuta adadinsa da yawansa, wanda zaka ci da wanda zaka ajiye da wanda zaka gina da wanda zaka hau da wanda da wanda da wanda, duk abin da zaka yi gaba ɗaya akwai lokacin da zai kare gaba ɗaya. Me zai kare? Ba dukiya ce za ta kare za a ganta ba, a'a, cinta ne zai kare. Ga abincin nan ba za ka ci ba don an gama, arzikinka da za ka ci ya kare, ruwa ita baka yana zubowa don iya adadin ruwan da aka ce ka sha ya kare. Me kake jira? Numfashinka ne kawai da aka lissafa maka bai kare ba, shine kake ta rakawa. Yace duk wanda ya samu arzikinsa ya kammala, wanqada ajaluhu, kuma ajalinsa ya kare, qabada ruhahu, kawai sai ce bani ranka, kaf sai ya zare ran. Ya zo a hadisi, idan aka mutu gaba ɗaya a duniya kowa ya kare, Zul Jalali wal Ikram shi ya saura, sai mutuwa ita kadai ta saura. Sai Allah ya jiyo kan mutum ya ce ya ke mutuwa, to saura ke, saboda na yi alkawari kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan bayan ƙasa sai ya ƙare, komai zai ƙare ƙarƙam. Kamar yadda da duniya ba kowa sai Allah, to za a zo a yi wannan lokacin da Allah ya ƙarar da kowa. Aljabbaru, almaliku, alqawi, almayyitu, almumitu, zai ce sauraki. Ni kuma ya Allah, yaya za a yi? Allah zai ce ɗauki ran kanki da kanki. Mutuwar za ta yi ƙaraji, za ta ciri ranta, sai ta ce kash, da na san haka fitan rai yake da ciwo, da na sauƙaƙa wa mumini lokacin da na zo zare ran shi. Haka mutuwan nan za ta yi ƙara, ta faɗi ta mutu. Waye saura? Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Allah ya san wani lokaci zai bari sai kuma ya tayar. Shine ila yawmi yub'asun. Me yub'asun? Ai za a kwanta ne, ai za a mutu ne gaba ɗaya ai. To sai kuma a tashi mutane. Yace idan Hassan al-Basri ya ce idan Allah ya karɓi ran mutum, mala'ika ya karɓi ran mutum, kawai sai iyalansa sai su zo su rinka rannatu buka, suna kwalle kuka. An zare ran ne, ai ya ga mala'ikan mutum, ai duk wanda zai mutu sai ya ci karo da mala'ikan mutuwa ai, da shi da masu taimaka masa. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, malakul maut alladhi wukila bikum, malakul maut, mala'ikan mutuwan da aka wakilta shi akan ku zai zo kanku, shine zai ɗauke ku. Sai su yi ta kuka. Yace a lokacin mala'ikan mutuwa zai kama ƙofar gida, zai tafi da rai a hannun shi, zai kai wajen Allah tabaraka ta'ala ta hanyar da ta dace. Sai ya riƙe ƙofar gida, sai ya juyo, sai ya kalli mutanen gida, sai ce wallahi ma akaltu lahu rizqan, wallahi ku mutanen gida ban ci arzikin wannan mutumin da ya mutu ba, ban ci ba, ba abin da na ɗauka a tattare da shi sai abu ɗaya da Allah ya turo ni, shine mutuwa, rai. Wallahi na rantse muku da Allah ban ci arzikinsa ba. Wala afnaitu lahu umra, ya ce wallahi ban karan masa da rayuwarsa ba, in ji mala'ikan mutuwa, kuma ban nakase masa, ban tauye masa ajalinsa ba. Ba abin da na yi ko ɗaya, aiko ne aka yi, lokacinsa ne ya yi. Ya ce wa inna li fikum la'audatun ba'da auda, kuma ina shaida muku ni tsakanina da ku zan dawo, zan daɗa kuma dawowa, zan daɗa kuma dawowa, hatta har sai la ubqi minkum ahadan, gidan nan na karar da kowa. Ku yi haƙuri da ni, zan yi ta zuwa ina dawowa sai na karar da kowa a gidan nan.
Ba ka binne babanka ba, ba ka binne babbanka ba, ba ka binne kaza ba, wallahi gidan nan sai kowa ya ƙare. Jaririn da yake gadon bayan uwarsa shi ma sai ya ƙare.